أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake dawowa wannan karatu na littafin Ashifa bayan hutun azumi da sallah, ma'ana sama da wata 2 kenan. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon sake ganin wata rana domin dawowa ci gaba da wannan karatu. Muna fata ya amsa mana abin da muka gabatar a cikin Ramadan da azumi da qiyamul laili da sadakoki da ayyukan alkhairi. Muna fata Allah ya amsa mana, ya mana muwafaka a cikin sauran kwanakin da suka rage mana. Muna roƙon shi ya tsawaita mana rayuwar mu ga Ramadan da yawa cikin lafiya da kuma kwanciyar hankali da wadata. In ba a manta ba, mun tsaya ko muna cikin tsakiyar bayani dangane da abin da ya shafi mu'jizan Alkur'ani mai girma, wanda yake gwada matsayi da daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta bayanai da yawa akan wannan, kaman labarin Alkur'ani yana ba da labari akan ghaibu, akan nan muka tsaya. Mun karanta ijazinsa wajen tsarinsa da uslubinsa, sannan mun karanta ijazinsa dangane da abin da ya shafi yanayin tsarinsa da karanta shi da sauransu. To yau karatun yau ma ci gaba ne akan abin da shi Qur'anin yake baya da labari na mu'jiza. Wannan darasi shine darasi na 72 a yau 30 daidai ga watan Shawwal, shekara ta 1447 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda hakan ya daidai da 18 ga watan 4 shekara ta 2026 shekarar miladiya. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin abin da za mu faɗa. Muna roƙon shi ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Shafi na 249, 249. Mala ya ce al-faslu sadis ikhbaruhu anil quruni salifa wal umam al ba'ida. Fasali na shida, yanda Alqur'ani yake ba da labari dangane da wato ainihin zamanunnuka da suka wuce da kuma al'ummatai da suka riga da suka kauce suka halaka, yanda Qur'ani ringa ba da labarin su daki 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 daki, wanda in ba don Alqur'ani ba ba za a san wannan ba. To za mu ji wannan ma yana gwada mu'jiza ta Alqur'ani mai girma, wanda babu wani littafi da zaka samu da zai baka labarin annabawa a jere da wasu al'ummatai da wasu abubuwa da suka faru shekaru dubbai da suka gabata in ba Alqur'ani mai girma ba. Sai dai a dinga tashi faɗi a ce an gwada ko an ga wata dabba a cikin rami da aka ciro ta, an gwada kasusuwanta sun kai shekara miliyan 3, shashi faɗi dai gashi nan da sauransu. Amma dai labari mai tabbas sai Alkur'ani mai girma. Malice alwajhu rabi ma an ba bihi min akhbar alquruni salifa, abin da Alkur'ani ya ba da labari da shi na daga labaran alqurun as-salifa. Alqurun jam'u qarnin, ma'ana shekaru da yawa da suka gabata, wato ainihin alƙaryu da ƙarni-ƙarni da suka gabata a baya, wal umam da kuma al'ummatai alba'ida wanda su riga da sun halaka, su riga da sun tafi, wa shara'i da kuma shari'o'i addathira wanda su riga da sun kauce, babu su a bayan ƙasa, amma da an yi su shari'o'i ne da aka bauta wa Allah da su. Mimma kana la ya'lamu minhu al-qissa al-wahid, daga cikin irin abin da babu wani mutum ɗaya da ya san kissa dangane da wannan, illa al sai dai ka samu ɗaiɗaikun mutane, min ahbari ahlul kitab, daga manyan-manyan malamai na ahlul kitab, alladhina qata'a umrahu, wanda zaka samu ya gama rayuwarsa gaba ɗaya fi ta'allumi zalika, wajen koyan wannan abun guda ɗayan. Amma Qur'ani sai zai ba da labari irin shi guda 10 ko 20 ko 30 ko 40. Saboda haka fa yuriduhu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da wannan abun ala wajhihi, a bisa yanda yake, wa ya'ti bihi, ya kawo shi ala nassi, a bisa yanda nassin sa yake, wanda da can babu wanda ya san da shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ba da labarin sa da ayoyin Alkur'ani mai girma ko kuma da hadisansa sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya'tarifu al-alim bi dhalika, masani dangane da wannan abin da Qur'ani ya ba da labari, sai kaga ya zo yayi furuci bi sihhatihi, da cewa lalle abin da annabi ya faɗa ɗin ingantacce ne, wa sidqihi, da kuma cewa gaskiya ne. Wa anna mislahu, kuma ya zo ya ba da tabbacin cewa misalin irin abu wannan da Qur'ani ya ba da labari, lam yanalhu bi ta'lim, manzon Allah ba ya je ya san shi ba ne, ba ya same shi ta hanyar ya je wajen malamai ya koya ba ne. A wannan duk yanda aka yi wahayi shine lam yanalhu bi ta'lim. Wa qad alimu, alhalin kuma sun sani, annahu sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la yaqra wa la yaktub, baya karatu baya rubutu, shi ummi ne. Ko ma'anar ummi shine alladhi la yaqra wa la yaktub, baya rubutu baya karatu. Domin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rubutu, an samu yana ɗaukan takarda ya rubutu, ko kuma yana buɗe abu ya karanta, da ba za su yarda da alƙur'ani, sai su ce shi ne ya rubuta shi ko kuma wani ne ya karanta masa. To shi bai ma iya rubutu, bai iya karatu ba. A haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka ce bai iya karatu da rubutu ba, ka girmama shi. Amma a haƙƙin wani sa aka ce bai iya karatu da rubutu ba, to an zarge shi ko. To sun sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ummi ne, la yaqra wa la yaktub. Wala ishtaghala, kuma sun san cewa bai shagala ba, bi mudarasa, da wani yin mudarasa, ya samu wani abokin karatu su dinga karatu, bai shagala da wannan ba. Wala musafana, ko kuma ya zauna ya yi karatu ko a wajen wani ko wani abu makamancin haka. Sannan walam yaghib anhum, bai taba fakuwa ya bar su ba, yayi tafiya ya je wani gari ya daɗe bayanan, bai taba wannan ba. Balantana ma a ce a can garin ya je ya koyo karatu, ko a can ya je ya koyo wannan abin da ya ba da labari. Wala jahila halahu ahadun minhum, babu wani daga cikin su da ya jahilci halin manzon Allah sallallahu alaihi, dukkanin su sun san shi. Amma sai ya ba da labari da abu wanda yake ya gabata, in aka duba littattafan ahlul kitab sai a samu haka ne. Mun gane ko? To wannan yana gwada mu'jiza na Alkur'ani mai girma, ta yadda zai ba da labarin abubuwan da suka gabata a can baya. Ko sun yi ƙoƙarin ɓoyewa, sai ya kasa ɓoyuwa. In ya ce kaza ne, suka ce ba kaza ba ne, sai ce ku ɗauko littafin nan. Suna ɗaukowa sai a ce to gashi nan. Ko sun yi ƙoƙarin ɓoyewa, abin ba zai ɓoyi ba. Wa qad kana ahlul kitab, haƙiƙa ahlul kitab sun kasance, kathiran ma yas'alunahu, da yawa, so da yawa sukan tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an hadha, dangane da irin waɗannan abubuwan. Fa yanzilu alaihim min alquran ma yatlu alaihim minhu dhikran, sai Allah ya saukar masa da wani ɓangare na alqur'ani, abin da zai karanta musu wani ambato dangane da abin da suka tambaya. Ka qisasil anbiya ma'a qaumihim, kaman kissar annabawa da mutanensu. Qur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi ya zo da labarin annabawa wajen 25 ko wani abu makamancin haka, sun kai 25 daban-daban, surori kuma daban-daban, kuma kissoshin abin mamaki suka ringa maimaituwa a wurare da dama, wanda kuma kowace kissa in ta maimaitu sai kaga wani abu da ba ambata ba an ambata a wani guri, a dunkule, a wani guri kuma a fassale shi. Kissan annabi Hud da mutanensa an ambace shi a cikin suratul ina, suratul Ahqaf, a sorry, cikin suratul A'raf. Haka kissan annabi Shu'aib, haka kissan annabi Salih, haka nan kissar annabi Nuhu da duk annaba irin su annabi Lut zuwa annabi Shu'aib da Annabi Musa, an ambace su a cikin suratul A'raf. Aka sake maimaita irin su a cikin suratul Hud, aka sake zuwa cikin suratul Mu'minun. Surori da yawa ake ta maimaitawa daban-daban. Daga baya aka zo aka ba da kissar Nuhu a sura cikakkiya ma guda, suratul Nuh. To duka wannan kissoshi ne wanda Ahlul kitabi inda ba gaskiya ba ne da sun fito sun ce ba gaskiya ba ne, amma da yake gaskiya ne sai suka yi shiru, ko kuma wasu daga cikin suka ce eh, wannan abin gaskiya ne. To wannan shi yake nuna mu'jiza irin na Alqur'ani. Shi sai ya cika qisasil anbiya amma qaumin, tare da mutanensu. Wa khabari Musa, da labarin Annabi Musa, wal Khidr, da Khidir bawan Allah na annabin Allah Khidir, ko wanda Hausawa suke ce masa halluru, ko kuma a ce masa halle ko wani abu, almuhim dai sunan shi Khidir. Wa Yusuf, da kissa Annabi Yusuf alaihi salam, wa ikhwatihi, da yan uwansa, wa Ashabil Kahfi, da kissan Ashabul Kahfi, wa Dhil Qarnain, da kissan Dhil Qarnain. Ma'ana Yahudawa da Nasara sun zo sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi saboda su gwada annabtansa, tunda suna da labarin Ashabul Kahfi a cikin littafansu, suna da labarin Dhil Qarnain. Sai suka zo suka ce bari mu tambaye shi, in dai annabi ne zai ba mu labari. In suka tambaye, in ya musu bayani, sai su je su comparing da abin da ke cikin littafin su. Ƙoƙari suke su samu ya za su kamu su karyata annabtan, amma ina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka saukar masa da suratul Kahfi.
Ya ba su labarin samarin Ashabul Kahfi fiye da yanda suka sani. Ya sake ba su labarin Khidir da Annabi Musa alaihi salam fiye da yanda littafin sa ya ambata. Sannan a cikin suratul Isra Allah ya sauka mishi da aya dangane da ar-ruh, rai ko, ya ba su labari, qulir ruhu wa yas'alunaka anir ruh qulir ruhu min amri rabbi. Kace musu rai ɗin nan al'amarin Ubangiji, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, ba ba ku ilimi ba sai kaɗan. Saboda haka ya ba su amsa fiye da yanda suke tsammani. Saboda haka ba su da aka toshe musu baki. To shine al-Imam al-Qadi Iyad yake ba da misali kamar kissar Annabi Musa da kissar Annabi Khadir da kuma wato ainihin labarin Annabi Yusuf da ƴan uwansa. Kun ga dai sura guda aka saukar ko, suratu Yusuf, wanda Yusuf yana daga cikin jinsin Annabi Yaqub alaihi salam, wanda shine kakan Yahudawan ko, suke ce masa abin nan din shine Isra'ila ma gaba ɗaya. An ce bani Isra'ila, ana ƴaƴan Isra'ila, annabin ƴaƴan Annabi Yaqub alaihi salam. To Annabi Yusuf, wanda suna ganin sun fi su jinin su ne kusa kusa yake da su fiye da Larabawa, to shi ma Qur'ani ya sauka ya ba da labarin shi da shi da mutanensa da duk abin da ya faru a rayuwarsu. Kuma ba sun kasa yin wani rubutu da zai karyata wannan, domin ba zai karyata ba, don an ambaci abin fiye da ma yanda suka same shi a littafinsu. Wa Dhulqarnain, haka nan kissan Dhulqarnain a cikin suratul Kahfi aka sake ba su labari shi. Wa yasalunaka an Dhulqarnain ko, qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa ko, fa atba'a sababa ko, a tikrar fattaba'a sababa, har zuwa ƙarshen kissar Dhulqarnain aka ba su labarin shi. Wa Luqman, da kuma bawan Allah Luqman al-Hakim, wabni, da kuma ɗansa, nan ma aka ba da labari duk abubuwan da suka gabata a can baya. Wa ashbahi zalika, da makamancin wannan, min al-anba, na daga labarai, wa bad'il khalqi, da kuma labarin farkon halitta, duka aka ba da labari cikin Alkur'ani. Kaga Qur'ani yana ba da labarin al'ummatan da suka gabata da dubban shekaru da suka gabata duka. Amma fi taura, da abin da ke cikin at-taura, wal injil, da injil, wal zabur, da zabur, duka Qur'ani ya ba da labarin su. Wa suhufi Ibrahim, da kuma littattafan Annabi Ibrahim alaihi salam, wa Musa, da Annabi Musa alaihi salam. Mimma saddaqahu fihi al-ulama'u biha, wanda malamai suka gaskata shi a cikin wannan, malamai daga cikin Yahudawa da Nasara wanda suka kware a ilimin attaura da Linjila suka ce eh, lalle duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma waye bashi labari? Allah ya bashi labari a cikin Alkur'ani mai girma. To wannan sai ya gwada mu'jiza na Alkur'ani mai girma ta yanda yake ba da labarin abubuwan da suka gabata a can baya. Mun gane ko? Sai yake cewa walam yaqdiru ala takzibi ma dhukira mina, ba su taɓa samun dama ba su ƙaryata abin da aka ambata daga cikin labarin, babu, ba su iya samu, an ba su labarin komai. Bal ba haka ba, az'anu lidhalik, sun kaskantar da kai ga wannan, suka yarda cewa gaskiya ne. Illa iyaka sun kasu kaso biyu. Famin muwaffaqin amana, daga cikin su akwai wanda aka yi masa muwafaqa sai yayi imani, ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi musuluncin, wanda ba su da yawa daga cikin Yahudawa ko, kaman Abdullahi bin Salam da sauransu. Allah yake cewa wa inna min ahli kitabi liman yu'minu billahi ko wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillah. Daga cikin ahlul kitab akwai wanda suka imani da abin da aka saukar muku da abin da aka saukar musu ko. Laysu sawa'a min ahli kitabi ummatun qa'ima yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun ko. Qur'ani dai ya ba da labari. Qur'ani zai ba da labarin su a cikin Yahudu da Nasara su waye suka fi son musulmi, aka saukar musu a cikin suratul Ma'ida ko, la tajidanna ashaddan nas adawatan lil ladzina amanu al Yahuda wal ladzina ashraku. Ce da Yahudawa da mushrikai su suka fi adawa ga musulmi fiye da kowa. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladhina qalu inna nasara. Nasara ne suka fi kusa da su so musulmi fiye da Yahudu da kuma mushrikai. To duk Qur'ani ya ba su labarin abin da ke cikin zukatansu ba. Ya ba su kisan Annabi Dawud alaihi salam da Talut da sauransu. To saboda haka ba su samu dama ƙaryata wannan ba, bal ma sun kaskantar da kai gare shi. Daga cikinsu akwai wanda suka yi imani da shi, shine kamar Abdullahi bin Salam da sauransu. Me yasa? Bima sabaqa lahu min khair, saboda abin da ya gabace shi na alkhairi, cewa an kaddara masa zai musulunta. Wa min shaqiyin, daga cikin su akwai wanda yake mara rabo kuma mu'anidin, wanda ya ringa mu'anada, girman kai da rashin karɓan gaskiya, hasidin, yana mai hasada. Ma'ana da yawa daga cikin Yahudu da Nasara abin da ya hana su, musamman Yahudawa, yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine hasada.
Domin sun raina Larabawa, suna ganin Larabawa ƙauyawa ne, mutanen daji, ba su da aiki sai kiwon raƙuma da awaki, sai suna cikin sahara, ba su da wata hadara, ba su da wani ilimi da rubutacce a baya, ba a taɓa aiko musu da wani annabi ba. Suke ganin to ya za a yi wayannan ƙauyawan a ce an aiko annabi a cikinsu? Ai mu ne ya kamata a ce an aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka wannan hassadan sai ta hana su wato ainihin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma hadha, duk da wannan abun, lam yuhka an wahidin minan nasara, ba a hakaito ba daga wani mutum ɗaya daga cikin nasara, wal yahud ko ba yahude, ala shiddati adawatin, duk da suna da tsananin kiyayyar su lahu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani mai girma, wa hirsihim, da kuma kwaɗayin su, ala takzibi, ya bisa ƙaryata alqur'ani da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ma'ana ba a rawaito wani wanda kuma ya rubuta wani abu ko yayi inkarin duk abin da zuwa, kamar yadda alqadi ya zai faɗa nan, ba a samu ba. Wa tuli ihtijajihi alim, da kuma tsawon yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinga kafa musu hujja bima fi kutubihim, da abin da ke cikin littattafansu, wa taqri'ihim biman tawat alaihi masahifuhum, da kuma yanda suke wato ainihin a kaman isgilanci dangane da abin da littattafan suka kunsa, wa kasrati su'alihim lahu, da kuma yawan yanda suke tambayan shi, yas'aluka kaza, yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama, ko yas'aluka an-nasu anis sa'a, ko menene yas'alu, menene suna tambayan ka alkiyama, yas'alunaka kaza kaza, ba iyaka a cikin alqur'ani ne. Wa yas'alunaka anil jibali fa qul yansif, har duwatsu sun tambaye manzon Allah, fa qul yansifuha rabbi nasfa, ko yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min zikraha. Ma'ana shine kasrat yawan tambayoyin su gare shi. Yawanci tambayan kuma ko dai na izgilanci ko kuma na kure su kure shi, ba wai dan suna neman ilimi don su samu shiriya ba ne, domin yawancin su da neman ilimi suke da su kenan da Allah ya shirye su, da amma ya suka ɓoye mummuna ba zuciyarsu, sai suka bayyana akasin haka a harshen su, sai Allah ya ki haska musu su imani. Mun gane ko? Tambaya ne na ta'annuci. Wata anitihim iya, da kuma yanda suka ringa bashi wahala sallallahu alaihi wasallama, an akhbari anba'ihim anbiya'ihim, dangane da labarin annabawansu, wa asrari ulumihim, da kuma wace ainihin sirrin iliminsu, wa mustawda'ati siyarin, da kuma maboya ko inda aka tattara siransu, labarinsu, wa ilamihi lahum, da kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi ringa ba su labarin bi maktumi shara'im, da abin da ya boyu ma a cikin shari'a su, sai ya ce musu ai shari'a ku kaza da kaza ne, wa mudammanati kutubin, da abin da littafan su suka kunsa, mislu su'ali, misalin tambayan da suka yi anir ruh, dangane da rai. Manzon Allah sai Allah ya saukar da aya ya ba su amsa, wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Wa zil qarnayn, da kuma labarin su dangane da zil qarnayn. Ma'ana duka wannan akwai a cikin littattafan su, sai su zo su karanta, sai su zo su ce bari mu je mu tambaye shi mu ga me zai ce, ma'ana kamar za su kure shi. Wa Ashabil Kahfi, da kuma kisan Ashabil Kahf, wa Isa, da labarin Annabi Isa, sun tambaye shi akan labarin Annabi Isa da yawa. Saboda haka Qur'ani sai ya sauka da cikakkiyar amsa fiye da ya sauka da yanda aka halicci Annabi Isa a cikin suratu Maryam, ko da yanda aka zo aka busa Nana Maryam ta samu cikinsa, da yanda aka haife shi, da yanda har yayi magana, aka ba su labarin wannan. Ya sauka da yanda Annabi Isa bayan ya girma ya zama annabi, yanda ya ringa warkar da marasa lafiya da wanda ma suka mutu da izinin Allah. Ya zo kuma Qur'ani ya saukar musu da aya cewa ai Annabi Isa ma kama Annabi Adamu ne, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, aya cikin suratu Ali Imran, inna masala Isa inda Allahi kamathali Adam. Hakika misalin Annabi Isa wajen Allah kama Annabi Adam ne, khalaqahu min turabin, ya halicce shi da ƙasa ne, thumma qala lahu kun fayakun. Duka Qur'ani ya sauka musu da wannan. Kai balma Qur'ani sai da Allah ya ba su amsan ya ma Annabi Isa zai yi da wanda suke bauta mishi a lahira, ƙarshen suratul Ma'ida. To kaga wannan akwai ba su amsa fiye da yadda suke buƙata. Wa hukumar rajim, sun zo sun tambaye shi akan hukuncin rajim, jefe mutum muhsini wanda yake ya taɓa yin aure sai ya faɗa cikin alfasha, hukuncinsa a musulunci shine a jefe shi da duwatsu inda aka tabbatar da shaidu. Sai suka zo suka tambaye shi, sai manzon Allah ya ce musu ai yanda yake a cikin shari'ar ku haka yake a shari'ar mu. Sai ɗaya daga cikin su ce a'a, su a shari'ar su ba haka ba ne, kawai dai duk wanda ya wannan sai dai a kunyata shi a yi kaza kaza. Shine manzon Allah ya ce ku je ku kawo littafin nan, tauran Yahudawa kenan. Suka kawo, ana da budawa, ana da aka zo kan ayar sai wani ya sa hannunsa ya rufe. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka daga hannun, yana dagawa gashi, kun gani yanda ya zo a cikin Alkur'ani haka ya zo a cikin littafi. Haka Yahudawa suke. Saboda haka tambayan da suke na ƙure ne, to kuma a ƙuren ma sai a ƙure su.
Wa ma harrama Isra'ilu ala nafsi, da kuma menene Annabi Yaqub ya haramta wa kansa, ko abin da Qur'ani ya ba da labari a cikin suratul abin nan, a cikin suratul Ali Imran, ko kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi min qabli an tunzala at-taura. Nan ma suka zo suka karanto a cikin littafin su, suka zo za su kure Annabi, sai ya ba su labari menene Isra'ilu ya haramta. Manzon Allah ya ba su labari. Wa ma hurrima alaihim, da kuma abin da aka haramta musu min al'an'am, na daga dabbobin ni'ima, wa min tayyibatin, da kuma abubuwa na halal daɗaɗa, kanat uhillat lahum, wanda da halal ce a gare su, fa hurrimat alaihim, sai aka haramta musu, bi baghihim, saboda zaluncin su, kamar yadda zuwa cikin suratul Ma'ida da kuma cikin suratul An'am. Duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari. Wa alal ladina hadu harramna ko kulli dhi dhufr ko wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al hawaya aw ma ikhtalata bi 'azm. Sai Allah ce zalika jazainahum bi baghihim, mun saka musu wannan ne saboda zaluncin su. Wa inna lasadiqun, hakika mu masu gaskiya ne, inji Allah subhanahu wataala. To duka Qur'ani ya ba su labari. Wa qawlu, da kuma faɗin sa, zalika masaluhum fit tawra, haka misalin sa yake a cikin at-taura. Wa masaluhum fil injil, misalin sa kuma a cikin injil, sabon annabi kenan. Ma'ana har sahabban annabi at-taura da Linjila ya ba da labarin su. Manzon Allah kuma aka sauka mishi da aya ya ƙara karanta musu, kuma sun kasa inkari. Inda ba gaskiya ba ne a za su yi inkari, tunda littafin a hannunsa yake. Ta amma tunda gaskiya ne sai suka yi shiru. Wa gairu zalika, da wani haka, min umuri, na daga cikin al'amuransu, allati nazala fiha alquran, wanda Qur'ani ya sauka da shi, ya sauka a cikin su dangane da shi. Fa ajabahum, ya ba su amsa. Wa arrafahum, ya sanar da su, bima uhiya ilayhi min dhalik, da abin da aka yi wahayi a gare shi dangane da haka. To ba a hakaito ba annahu, cewa an kara zalika, wani daga cikin su yayi inkarin wannan, au kazzaba, ko ya kareta shi, duk abin da aka lissafa din. Kenan wannan yana ƙara gwada kenan mu'jiza irin ta Alkur'ani mai girma, ta yanda kana da littafi da aka sauka maka shekaru dubbai, Qur'ani sai ya sauka ya ƙara bayar da ka labarin abin da ke cikin littafin naka. Kuma in ka je ka buɗe sai ka samu haka ne, ko kuma a maka ƙarin bayani ne ka ƙara fahimta ma, bayan da za ka yi kai inkari. Wannan yana ƙara gwada wato ainihin a mu'jiza da kuma wato ainihin Qur'ani ijazi irin nashi, yanda Allah subhanahu ta'ala ya saka shi. Alqadi Iyad yake cewa bal aksaruhum sarraha bi sihhati nubuwati, kai yawancin su ma da Yahudun da Nasaran sun yi bayani baro-baro cewa sun yarda Annabi Muhammadu annabtansa gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallam. Sun yarda. Wa sidqi maqalati, sun yarda cewa abin da ya faɗa gaskiya ne. Me yasa? Saboda sun yi comparing da abin da ke wajen su, sun ga haka yake 100%. In akwai 1000 bisa 1000 ma haka yake. To amma sun ƙi su imani, amma sun yarda lalle wannan abin da ya zo da shi ɗin gaskiya ne. Wa tarafa bi inadihi, yawancinsu kowannensu yawancin sun yi itirafi, sun faɗi magana dangane da cewa su girman kai suka yi, suka ƙi karɓan abu, shine inad. Wa hasadi, da kuma hasadarsa iyahu da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali ka ali Najran, kaman nasaran Najran da suka zo. Najran wani gari ne a cikin ƙasar Yemen, ko hanyar ƙasar Yemen ko, wanda suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar a shekara ta 9 bayan hijira ko 10 ko 10, dab da dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai rasu. Suka zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi bakuncin su, ya daɗe da su, yayi dogon bayani da su kwana da kwanaki, ya ringa jayayya da su saboda suna da ilimi, nasara ne ko suna da littafi da ya gabata, kuma manya-manyan malaman su ne aka turo. Manzo Allah ya ringa ba su labari, kaza shine kaza, kaza shi, su tambayi wannan ya ba su amsa, su tambayi wannan ya ba su amsa. Suka gamsu akan cewa abin da ya zo da shi gaskiya ne, amma ba su yi imani ba. Ba su yi me ba? Ba su yi imani ba. Da jayayya ta kai jayayya, kamar yadda za mu je a nan gaba, sai manzon Allah ya sauka masa da ayati, shikenan, faman hajjaka fi min ba'di ma zalik fa qul ta'alu menene nad'u aba abna'ana ko abna'akum, har zuwa ƙarshe. Duk wanda ya sake maka musu daga cikin, ce ku zo mu kira ƴaƴanmu da matayenmu da kowa mu yi mubahala, fa naj'al la'natallahi 'alal kazibin, sai mu sanya la'anar Allah akan wanda yake shine maƙaryaci. Tunda yanzu na karanta muku duk abin da ya zo, kuma kun karanta, na ba ku amsa filla filla cewa abin da kuke ba daidai ba ne, kaza ɗin nan shine daidai. Saboda haka da har za su yi, sai manya daga cikin suka ce wannan mutumin annabin Allah ne, babu musu akai.
Babu wanda zai mubahala da annabi kuma ya saura bayan ƙasa. In kuna so, in kuka yi mubahala da shi, duk sai kun halaka gabaki ɗayan ku, sai kun kai, kar ku sake, kar ku yarda. Sai suka ƙi mubahala. Da sun yi kuma da sun halaka. Saboda haka sai suka ƙi mubahala, suka ce wallahi mun gaskata ka, amma ba za mu musulunta ba, mun yarda za mu ringa biyan jizya. Duk shekara za mu ringa aiko maka da kuɗin jizya, kuɗin abin nan, haraji. Manzo Allah sai ce to shikenan, za ku biya jizya, mun kuma za mu kare muku dukiyoyinku, za mu kare muku rayukanku, za mu kare muku amincinku. Ma'ana kuna ƙarƙashin gwamnatin musulunci. Za su biya jizya kuma za a ba su kariya. Ka duba rashin rabo fa. Ne akan su imani, sun gamsu cewa an yi convincing ɗinsu akan abin da suke ba daidai ba ne, abin da annabi yake shine daidai. Ya ba su dalili, har ma ya kira su zuwa ga mubahala wanda da sun yi za su iya halaka, amma duk da haka suka ce a'a, su sun yi zaɓi su ba da abin nan jizya. To amma daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aika musu kaman Khalid bin Walid da sahabban da ya aika zuwa Yemen, da yawa daga cikin su sun zo sun musulunta. Da yawa daga cikin Nasara da Najran din sun zo sun musulunta. To kaga wannan yana ƙara gwada maka sun gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauransu. Wa ibn Suriya, da wani Bayahudi ibn Suriya shi ma wanda ya shahara wajen yawan jidali da manzon Allah, ya zo ya kawo musu wannan, ya kawo wannan shubhan, ya kawo wannan, ya zama shahararren Bayahudi, shine Abdullahi bin Suriya sunan shi Bisad. To shi ma an rawaito cewa ya gamsu da cewa lalle annabi abin da ya zo da shi gaskiya ne. Ta amma malaman tarihi suna saɓani, shin ya musulunta ko wasu sun ce ya musulunta, wasu kuma sun ce ya ci gaba da musunsa har ya mutu. To ana saɓani. Ta amma shi ma an rawaito cewa lalle ya yarda abin da annabi ya zo da shi, ya gamsu gaskiya ne. Wa bunai Akhtab, da kuma wasu mutane guda biyu Yahudawa, ƴaƴan wani mutum sunan shi Akhtab. Wato a cikinsu akwai Ammar, akwai kuma wani ɗayan sunan shi a Huyayi ne ko mene, wani abu makamancin haka, ba zan iya tunawa ba, amma su biyu ne. Su ma sun shahara da wannan jidalin, Yahudawa ne. Amma daga baya an gamsar da su kuma suka yi itirafi da cewa abin da annabi zo da shi gaskiya ne. To shine alqadi yake cewa bal aksaruhum, ya kawo wannan maganar cewa mafi yawancin su sarraha bi sihhati nubuwati, sun ba da bayani baro baro da cewa annabtar annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ce. To sai ya ba da misali irin su kamar mutanen Najran, kamar shi Abdullahi ibn Suriya, da kuma su waɗannan guda biyu ayan Akhtab din, wa ghairihim, da wasu su. Saboda haka babu wani wanda ya yi inkarin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai kawai ya ƙi imani da shi ko karɓansa, amma ya san gaskiya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zuba mishi haƙuri da dauriya wajen saurara da kuma tattaunawa da kowane irin mutum, da kuma ba shi amsa daidai da shi. In masu ilimi ne kamar Yahudu da Nasara, ya ba su amsa da ya dace da su, suna buƙatan ayoyi da hadisi. In kuma mutane mushrikai ne, mutanen daji, da ya san irin bayanin da zai musu na hikima, sallallahu alaihi wasallam. Wa man bahata fi dhalika ba'd al mubahata, duk wanda ya zo da wani bazata dangane da wannan wani ɓangare na bazata, wadda'a, ya da'awar anna fi ma indahum, cewa abin da ke wajen su na littafi Taura ko Linjila, min zalika, na daga haka, lima hakahu, dangane da abin da annabi ya hakaito mukhalafa, suna da abin da yake saba wannan. Duk wanda ya wannan da'awar, duk iya sai a kira shi a ce ila iqamati hujjati, ya kawo dalilin sa, wa kashfi da'awati, ya zo ya fito da da'awarsa fili fili a fili. Fa qila lahu, sai a ce da shi qul fa'tu bit tawra, ku zo da at-taura din, fatluwa, ku karanta ta muji, in kuntum sadiqin, in ku daga gaske kuke. Sai su kasa. Duk wanda ya ce ai ba haka ba ne, abin da ka faɗa Qur'ani ya saba abin da ke cikin at-taura, sai ce kawo at-tauran ka karanta. Kaɗan ne daga cikin su kuma suka yi, kuma sai su kasa kawo. Amma yawancin su ba su ma yarda da hakan ba, sun yarda cewa lalle abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne, kawai dai ba su yi imani da shi, gwanda su zauna su ci gaba da biyan jizya har zuwa faɗin Allah fa ulaika humuz zalimun. Saboda haka fa qari'a, sai ya zama cewa ya tozarta, wa wabika, ya wulaƙanta, wada'a ila idari mumkinin, sai ya canja ya ce to a kawo dai wani abu daban wanda zai yiwu, gairu mumtani, banda abin da ba zai yiwu ba, sai ya wayance. Saboda haka fa min mu'tarifin bima jahadahu, daga cikin su bayan an kure shi wani zaka samu yana itirafi da abin da yayi musu, ya musanta abu, sai zai ce kai na yarda abin nan gaskiya ne, saboda an ce ya zo ya karanta tauran ya ji tsoro ya kasa. Wa mutawaqihin yulqi ala fadiyati min kitabihi yadahu, daga cikin su akwai wanda bai zaka samu mai tsaurin kai, wanda zai saboda kunya Duk da ya ji kunya sai ya ɗauki hannunsa ya ɗaura akan littafin wai dan kar a gane abin da yake ɓoyewa. Walam yu'sar anna wahidan minhum, ba a rawaito ba, ba a ciro ba cewa wani daga cikin su azhara khilafa qawlihi min kutubi, ya bayyana sabanin zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin littafin sa na At-Taura ko Linjila. Babu. Duk abin da aka kawo aka ce akwai a At-Taura, to za su samu akwai, sai su yi shiru, ko kuma a ce su kawo su karanta su kasa kawo. Amma ba wanda ya iya tsayar da hujja cewa ga wani abu annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam, amma an ce akwai At-Taura, da aka duba sai aka samu ba haka ba ne, babu, ba a taɓa samu har yau. Mun gane ko? To kaga wannan yana ƙara gwada mana yadda Qur'ani yake ba da labarin abubuwan da suka gabata a baya, kuma yake ƙara bayani ma akan su. Wala abda sahihan, ba a samu wanda ya yi bayanin wani abu ingantacce ba, kai wala saqiman, ko wani abu ma mara inganci, min suhufihi, na daga littattafansa, wanda ya saba wa Qur'ani. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa musu a cikin suratul Ma'ida: ya ahlal kitab qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab wa ya'fu an kathir. Ya ku ahlal kitab, haƙiƙa manzon mu ya zo muku, yana muku bayani da yawa daga cikin abin da kuke ɓoyewa na littafin ku, wa yafu an kasir, yana muku afuwa daga da yawa ma. Ma'ana manzon Allah duk abin da kuka ɓoye ya zo da shi, amma wani abin ma ya shiru ya ƙyale ku ne. Kuma haka ne, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, ayoyi guda biyu. Saboda haka wannan babin da Alqadi Iyad ya kulla fasalin kai, ya kawo shi ne domin ya gwada mana irin yadda Qur'ani ya ba da labari dangane da alqurunu salifa wal umamul ba'ida, alƙaryu da suka gabata, wato ainihin shekaru dubbai da suka gabata, da kuma al'umman da suka halaka suka wuce, amma Qur'ani ya ta ba da labarin su. In kana karantawa kaman kana kallon su, kaman hoton su kake kallo. Alfaslu sabi, tunda akwai ɗan lokaci ko? Fasali na bakwai, sai dai mu yi a gurguje ko za mu iya ƙarasa shi. At-tahaddi, wato ainihin wa ta'jiz fi qadaya wa ilamihim annahum la yaf'alunaha. Akwai tahaddi da Qur'ani ya musu, shine wato ainihin ya yi musu challenges cewa wa ta'jiz, da gajiyarwa, fi qadaya, a cikin wasu wayansu hukunce hukunce, wa ilamihim, da kuma sanar da su, annahum la yaf'aluna, ba za su iya yi ba. Ma'ana akwai abubuwan da ma Qur'ani ya zo ya ce musu ga kaza, kuma ba za ku iya yin kazan ba, kuma har yanzu ba su iya ba, har tashin kiyama kuma ba su iya. Wannan yana ƙara gwada mu'jizan Qur'ani. Mun gane abin ko? Bari in mun shiga kila ƙara fahimta. Malati hadhihi alwujuh al-arba'a, waɗannan fuskoki guda huɗu da muka ambata a fasali hudun nan a baya, min ijazi, na ijazin alqur'ani, bayyinatun, a fili suke, la niza'a fiya, babu jayayya a ciki, wala mirya, babu shakka. Sai ce wa min alwujuhil bayyina, akwai daga cikin fuskoki bayyanannu, fi ijazihi, wajen gwada gajiyarwa na alqur'ani, min ghairi hadhihi alwujuh, sabanin waɗannan fuskokin guda huɗu da muka ambata, akwai ayun, akwai wasu ayoyi, waradat, da suka zo, bi ta'jizi qaumin, suka zo suna gajiyar da wasu mutane, fi qadaya, a cikin wasu hukunce hukunce, wa ilamim, da kuma sanar da su, annahum la yaf'aluna, ba za su iya yin abin ba. Fama fa'alu, kuma ba su aikata din ba, wala qadaru, kuma ba su iya samun dama, ala zalika, akan haka din ba. Ina misali? Ka qaulihi lil yahud, kamar yadda Qur'ani ya ga wa Yahudawa, ya ce musu: qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allahi khalisa. Domin Yahudawa suna cewa ai gidan lahira nasu ne, aljanna Allah ya tanadi ta su ce su su kadai, domin su ne wanda suke yan gatan Allah. To sai manzon Allah ce, haka kuke cewa ko? To ka ce da su, ya Rasulullah, in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allahi khalisa, in dai gidan lahira na aljanna da rabon lahira a wajen Allah naku ne ku kadai, min dunin nasi, banda sauran mutane, to ka ce da su fatamannawul maut, ku yi burin mutuwa mana. To ko ai duk wanda ya san yana mutuwa aljanna zai tafi, me zai jira yana bata lokaci a duniya, yana shan wahala, yana jin yunwa, yana jin kishirwa, yana jin bacci, yana jin gajiya? To in dai da gaske kuke cewa gidan lahira naku ne, to ku yi burin mutuwa, ku ce Allah ya kashe ku yau ko gobe, in kuntum sadiqin, in dai da gaske kuke. Sai Allah ya ce walan yatamannahu abadan, har abada ba su taɓa burin mutuwa ba. Me yasa? Bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka aikata na sako, na kashe annabawa, na wahalar da annabawa, na izgilanci da ayoyin Allah da sauransu. Wallahu alimun biz zalimin, ko Allah ya ce yana sanar da azzalimi. Eh, lan natbi ta'bid, har abada. Eh, walan yatamannahu, ko har abada. Kuma har yau ba su ba, har yanzu ka taba ganin bai da yake fatan mutuwa? Babu, ba za ka taba samu ba. Babu wanda yake su son rayuwa, babu wanda yake su son rayuwa.
Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya. A siyakin wannan aya zaka same su sun fi kowa son rayuwar duniya. Duk wanda ba shi da imani baya son mutuwa. Saboda haka da suka fara faɗa da 'yan shi'an Iran ba sa jin daɗi. 'Yan shi'a sun fito sun ce ga mu nan ku kashe mu, tunda su dawo mu shi dan shi'a ko atishawa ya mutu zai ce maka shahada ya haka yake, ballantana an zo an harbe shi. To su kuma suna ta gudu ƙarƙashin gidajen da aka gina musu na ƙasa, dama sun san su masu tsokana ne, nan suke, ba wanda ke kwana a gidan shi. Tunda Iran ta fara kai musu hari cikin Tel Aviv da sauran garuruwansu da bam zai iya zuwa, ba sa iya kwana a gidajensu sai a wuraren da aka keɓance musu, domin mutum ɗaya ba sa so ya mutu, mutum ɗaya ba sa so. To kaga a nan tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce da Yahudawa in sun dai sun tunda da gaske suke, in dai da gaske ne cewa lahira ta suke, to su yi burin mutuwa. Ba za su yi ba. Yanzu mu aka zo aka ce mana gobe za ka shiga aljanna, ka yarda za ka mutu yanzu? Ai da tun yaushe za ka yarda? Tun me za ka jira ka yi a duniyan nan? Ko an daɗe ma dai za ka mutu ko? Annabi Musa alaihi salam, lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo masa, ya ce masa ya zo ɗaukar ransa, Annabi Musa ya kai mishi duka sai da ya fasa mishi ido. Ya koma ya ce wa Allah, bawanka ga abin da ya mun. Sai ya ce kai koma ka ce masa tunda rayuwar duniya yake so, ya samu raƙumi ko saniya ya damƙe ta, iya damƙansa, iya gashin da ya damƙa ya rayu kamar haka. Sai ya dawo ya ce masa ga abin da Allah ya ce. Sai ya ce masa a to bayan wannan shekarun sun ƙare fa sai me? Ya ce sai mutuwa ce. To ka ɗaure na yanzu. Ka gani, ma'ana duk yawan shekaru dai mutum zai mutu. To shi ba Yahude, musamman dai ba Yahude, ba zai taɓa wannan ba. Saboda haka ba su taɓa yi ba kuma ba su taɓa yi ba. Kaga anan Qur'ani ya yi gajiyar da su a wasu hukunce-hukunce, kuma ya ce su yi kuma sun kasa yi, ba su taɓa yi ba kuma tashi alƙiyama. Mun gane ko? Ba su taɓa yi ba. Lokacin da Ariel Sharon ya shiga koma ko, ai ya kai shekara 7 a cikin koma. Komai nashi ya daina aiki, kawai da yana numfashi, har sai da kwakwalwarsa kansa ya fashe, tsutsotsi suna fitowa daga cikin kwakwalwarsa da jikinsa wallahi. Shekara 7 ya haka. Amma ba su ce bari su kashe shi su huta ba. Fata suke ganin suke wannan gaba zai warke a tsammanin su. Saboda ba sa son mutuwa. To haka abin yake faruwa. To kaga wannan yana gwada an yi musu kuma sun kasa yi. Saboda haka wa alamahum annahum lan yatamannahu abadan, Allah ya sanar da su cewa ba za su taɓa burin mutuwa ba har abada. Falam yatamannahu wahidun minhum, babu wani ɗaya daga cikin su da taɓa burin mutuwa har yanzu. Wannan ayar akwai irin ta a cikin suratul Juma'a ma ko? Eh, shi hidijin Juma'a ce ake wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim ko, wallahu alimun bizalim. Wa an nabi sallallahu alaihi wasallam, an rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, jaddada hadisin yana da rauni. Manzo Allah wai ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, la yaqulu rajulun minhum, babu wani mutum daga cikin su da zai ce ina so in mutu, illa gussa biriki, sai face ya mutu din. Da sun faɗa, suna faɗa za su mutu. Ya'ani ya mutu makano, da zai mutu a wannan gurin. Saboda haka fasarafahumullahu an tamanni, sai Allah ya juyar da su daga barin burin mutuwa din. Wajazza'ahum, ya sanya musu raki da rashin son mutuwa, li yuzhira sidqa rasuli, domin ya bayyanar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan a fili, ko yanzu in bai Yahudi ka da shi zai ce maka su ne sha'abullahi al-mukhtar. Babu wanda ba su rena ba, babu wani addini da bai Yahudi yake balun in ba addinin shi ba. Saboda haka in Kirista wai yana ganin bai Yahudi yana son shi, bai san saboda jahili ne shi. Domin kai gwanda ma musulmi sun yarda yana addini wanda Allah ya saukar. Masu kiristoci kan ce musu suke ma idol worshippers, haka suke cewa kiristoci masu bautan gumaka, wallahi haka suke ce musu, ba sani bane. Wasu suna daga tutan su a nan a Najeriya suna cewa suna tare da su, ba sa son su. Bai Yahude baya kaunan su kwata kwata, su ba sani. Wasihati ma uhiya ilaihi, domin manzo Allah sallallahu Allah ya bayyana ingancin abin da aka yi masa wahayi sallallahu alaihi wasallama, idh lam yatamannu ahadun min, domin babu wani daga cikin su da ya burin mutuwa din. Wa kanu ala takzibihi ahrasa law qadaru, sun kasance kuma mafi kwaɗayin ƙaryata manzon Allah da za su samu iko, amma ina ba za su iya ba. In dai har da ƙaryata shi akwai su burin mutuwa, to wallahi ba su yi ba. Kuma sun san annabawa da abin da suka faɗa gaskiya, da sun yi burin mutuwan kuma za su mutu. Walakin Allah, sai dai shi Allah subhanahu wataala yaf'alu ma yurid, yana aikata abin da yake so ne. Fa zaharat bidhalika mu'jizatuhu, da haka din sai mu'jizar Qur'ani ta bayyana, wa banat hujjatu, hujjarsa ta fito fili. Qala Abu Muhammad al-Asili, min adabi amrihim, yana daga cikin mafi mamakin al'amarin Yahudawa, annahu, cewa la yujad minhum jama'a, ba za a taba samun wasu jama'a daga cikin su, wala wahidun, ko mutum ɗaya, min yawmi amara Allah bi zalika nabiyyu, tun da Allah ya umarci manzon Allah ya karanta musu wannan aya, yuqdimu alai, da zai zo yayi ganganci ya ce bari yau yana so ya mutu, ba taba samu ba.
Wala yujibu ilayhi, kuma ya amsa ya ce kai bari in amsa wannan tahaddin na Qur'ani, bari in je in yi fatan mutuwa na ga zan mutu, sun kasa. Yace wa hadha mawjudun, wannan abu ne da yake fili, mushahadun, abin da aka gani ne, liman arada an yamtahina min, daga duk wanda yake so ya musu jarabawa ya je ya gwada musu jarabawa, ba za su yarda ba. Ka samu Bayahudi yanzu, ka je embassy din su, ka samu wani Bayahudi ka ce zan baka dala miliyan 10 ko dala miliyan 50, ka ce Allah ya saka mutu gobe, wallahi ba zai faɗa ba, zai tafi ya baka guri ne. Wa kadhalika ayatul mubahala min hadha al-ma'ana, haka nan ayoyin da suka zo akan mubahala suna da wannan ma'anar. Ma'ana kamar da muka ba da kisan Nasara Najran ko haisu wafada alaihi asaqifa, yayin da manya-manyan malamai na Najran suka zo wajen shi, manya-manya zababbun malamai fa wanda suka girma, wa abawul islam, suka yi yarda da musulunci bayan kuma ta ya bayyana gare su gaskiya ne. Fa anzalallahu ta'ala alaihi ayatul mubahala, sai Allah ya saka masa da ayan mubahala bi qawli faman hajjaka fi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, ko duk wanda ya maka musu a cikin sa bayan abin da ya zo maka na ilimi, fa qul ta'alu nadu abna'ana kaza kaza zuwa ƙarshe. Famtana'u mina, suka ki yarda, domin manyan sun ce musu wallahi in kuka yi mubahala da manzon Allah sallallahu duk sai ku mutu, mutum ɗaya ba zai ragu a cikin ku, domin annabin gaskiya ne. Suka ƙi. Wa radu bi ada'il jizya, suka yarda su ringa ba da jizya akan ayi mubahala da su su halaka. Ai ko yanzu aka yi mubahala akan ƙarya da gaskiya, to wanda yake kan ƙarya wallahi sai ya mutu. Na'am, ko yanzu in dai aka yi mubahala, aka zo aka zauna tsakanin wanda suke kan gaskiya da wani wanda yake kan barna, aka ce to ayi mubahala, kuma kowanne a cikin su da gaske yake yi, to wanda yake kan ƙaryan wallahi sai ya halaka, ko ba daɗe ko ba jima, domin Allah baya wasa da abin da yake shine gaskiya. Me ya hana su mubahala? Wa zalika, abin da ya faru, annal aqiba azimahum, da ƙarshe azimahum, manyan su, qala lahum, sai suka ce da su, qad alimtum annahu nabiyyu, kun san annabi Muhammad annabin Allah ne, wa annahu la ma la ana qauman nabiyyun qattu, babu wasu mutane da suka taɓa yin mula'ana, shine mubahala da wani annabi da ɗai, fa baqiya kabirum wala sagi, wani daga cikin su ya ragu, babba ne ko ƙarami, kowa sai ya mutu. Saboda haka kar ku yi. Kaga suna da wannan ilimin tunda su suna da ilimi. Wa mislu, misalin irin wannan ne qawlu, faɗin Allah subhanahu wataala, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, suratul baqara. In kun kasance cikin shakka dangane da abin da muka saukarwa bawa mu na alqur'ani, fa atu bi surati min misli, ku zo da wata sura irin misalin sa, wad'u shuhada'akum, kira shaidunku, min dunillahi, wanda ba, in kuntum sadiq, in dai da gaske kuke. Sai Allah ya ce fa in lam taf'alu, in ba ku yi haka ba, to walan taf'alu, ba za ku taba yi ba. Sannan fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Fa akhbarahum, sai Allah ya ba su labari, annahum la yaf'aluna, ba za su aikata ba, kama kana, kamar yadda ya kasance. Wa hadhihi al-aya, ce wannan ayar, adkhalu fi babil ikhbar an al-ghaibi, ta fi dacewa ma da babin da yake magana akan ba da labarin gaibi, babin da ya gabata a baya. Walakin fiha min at-ta'jiz ma fi allati qablaha, amma a cikin ta akwai gajiyarwa, shi yasa ya kawo ta. Mun gane ko? To wannan shine a misali na yadda Qur'ani ya ba da labarin abubuwa da suka gabata kuma suka tabbata, da yadda ya gajiyar da mutane, gajiyarwar da a da can an gajiyar da su, da yanzu kuma har nan gaba ba za su iya amsa wannan gajiyarwar ba. Duk wani wanda yake in dai ba musulmi ba ne, to Qur'ani yana bashi gajiyarwa, challenges, cewa ya zo ya in dai ya yarda lahira gaskiya ce, shine yake da aljanna a lahira, to ya zo ya fatan mutuwa. Kuma ko yau in suka yi, wallahi sai sun mutu. Ko yau ɗin nan, don abin da Allah da manzansa suka faɗa gaskiya ne, mun yi imani. Ko yau wani Bayahude ya zo ya yi burin Allah ya sa ya mutu gobe, in Allah ya da kun bai mutu yau ba, zai mutu gobe wallahi. Wannan shine al'amarin yake. Saboda haka wannan yana ƙara tabbatar mana mu'jiza na Alƙur'ani mai girma, wanda mu'jizan Qur'ani to mu'jiza ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan alqadi ya kawo shi ne a siyakin gwada irin girma da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen Allah subhanahu wataala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Wanda muka yi kuskure kuma, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ilimi mai amfani, ka ba sanar da mu abin da ba mu sani ba, ka ba mu ikon aiki da abin da muka sani. Allah muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Abin da yake damun mu na rashin tsaro, Allah mun tuba zuwa gare ka, Allah ka magance mana. Ya Allah, kai kaɗai zaka iya, Allah ka magance mana. Allah, kai kaɗai zaka iya. Allah, ba za mu iya ba, mu da ƙarfi. Allah, kai ne azizu, kai ne qahharu. Ya Allah, kai ne azizu, kai ne qahharu. Ya Allah, kai ne almutakabbir. Ya Allah, ka magance mana wannan abu. Allah ka magance mana wanda suke bayan wannan abubuwan suke taimaka mishi, Allah ka tona musu asiri. Allah kar ka ba su iko a kanmu. Allah ka magance mana. Ya Allah, ga zaɓuɓɓuka sun gabato, Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Kai mana maganin duk wani wanda yake jin yana da ƙarfi. Allah, ka mana maganin shi, ka nuna mana ƙarfinka akan shi ya Allah. Ya Allah, ka nuna mana ƙarfinka akan shi. Ya Allah, ka nuna mana ƙarfinsa akan duk wani wanda yake nuna yana da ƙarfi. Allah, ka da mana da aminci, ka zaunar da mu lafiya, ka kiyaye al'ummanka ta musulmi duk inda suke ya Allah. Allah, ka samu gama lafiya. Bayan Allah wanda suke kula da wannan guri da dukiyansu ko da iliminsu, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka saka musu da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.